الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara. Yan uwa za su iya tunawa jiya muna cikin tsakiyar kisa Annabi Musa da Fir'auna, a yayin da Fir'auna ya juya yake cewa mutanen kusa da shi lallai Annabi Musa matsafi ne, daidai kan aya ta 34. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره، فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين، يأتوك بكل سحار عليم.
Allah ya ba mu labari cewa Fir'auna ya waiwaya gurin mutanensa da suke kusa da shi, manya-manyan gari kenan, sai yake cewa inna hadha la sahirun alim, lalle wannan mutumi Musa matsafi ne mai ilimi kuma a cikin tsafinsa. Yanzu anan ya yarda da cewa Annabi Musa ya zo da abin da ya wuce tunaninsa. To sai ya yi wuf ya ce wa mutanensa tsafin da yake yi, yuridu an yukhrijakum min ardikum, so yake yi ya fitar da ku daga garinku, allati nashatum alaiha, garin da kuka tashi kuka rayu a cikin garin. Famaza ta'murun, ya ku waɗannan manyan mutane na kusa da ni, me kuke ba da shawara? Kalmar famaza ta'murun tana nufin famaza tushirun, me za ku ba ni shawara? Alayya wa antum hashiyati wa mahallu thiqati, ku ne yan gefe na, ku ne hashiyata, kuma ku ne na yadda da ku, na aminta da ku. A cikin wannan jimla da Fir'auna ya faɗa, yana nuna gajiyawarsa. Da dai ya yi alwashi, amma yanzu a zahiri dai ya fara nuna shi gajiyayye ne, tunda ya fara neman me shawarar da za a bashi. To daman haka duk wanda yake bai da gaskiya, kafin al'amari ya zo da farko, a za ga mutum yana cika baki, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma yayin da gaskiya ta fara bayyana sai kuma ya ruɗe, daga nan kuma sai ya fara tunanin meye zai ɗauka na mataki na ƙarfi ba kuma hujja ba. Yanzu anan yana neman a ba shi shawarar ya kashe Musa ne, ko ya kore shi a gari, ko ya masa kaza, ko ya masa kaza. Abinda yake nema kenan. Ya ruɗe da ya ga ayoyin nan guda biyu a tattare da shi Fir'auna, a tattare da Annabi Musa kenan, da ya ga sanda da kuma ya ga wannan hannu nasa yana fari yana kyalkyali, shine yake neman shawara.
na ɗan uwansa na kusa da shi. Sai su wannan manyan mutane sai suka maida masa amsa, suka ce qalu arjih wa akhahu. Mu muna ganin, ya Fir'auna, ka jinkirta al'amuran waɗannan mutane guda biyu, da shi Musa da ɗan uwansa, ka yi baya da su, wato ka yi ƙar da su, ka jinkinta lamarinsu. A Larabci akan ce arja'tu hadha al'amra, arjaituhu, arja'tu hadha al'amra wa arjaituhu, ana nufin akhartuhu, jinkirta abu, kaɗan jinkirta lamarinsu. Daga wannan kalmar arjih ne aka samo ainihin ma'anar kalmar almurji'a, wannan firka 'yan bid'a a cikin musulmi waɗanda suke da aƙidar a jinkirta aiki daga imani. Suna cewa babu alaƙa tsakanin aiki da imani, inda mutum ya imani da Allah, duk barnan da ya yi baya taɓa imaninsa. Kamar yadda kuma idan mutum wato yana kafirci, to da'a ba ta amfani, ba alaƙa tsakanin da'a da kafirci. La yanfa'u ma'al kufri ta'a kenan. Abu na biyu suka ce da shi wa ba'ath fil madaini hashirin, ka aika a cikin garuruka. Mada'in jam'i ne na wato Madina kenan, ana nufin mudun, duk garurukan da suke ƙarƙashin mulkinka, duk garurukan da suke ƙarƙashin ikonka, ya Fir'auna, ka aika musu a kira maka manya-manyan mutane, hashiri na 'yan shela, wanda za su kira maka matsafa. Ba Musa tsafi yake ji da shi ba, to ka sa a yi shela a gayyato maka matsafa. Yajma'unahum indaka litaktara minhum ma tasha, a haɗa maka su don ka zaɓi abin da kake so daga cikinsu. Mu shine shawarar da zamu baka. Ya tuka bi kulli saharin alim, za su zo maka da dukkan wani matsafi mai ilimi a cikin harkar tsafin nasa. Ai kana da matsafa, ai kana da wato mutanen da suke sun fi Musa tsafi, sun fi shi ƙwarewa, sun fi shi kaza. Don haka kar ka ɓata lokaci, tura kawai. Wa arsil fil madaini hashirina, a yi magana ga waɗanda za su yi shela su turo maka da mutane waɗanda matsafa ne, kuma za su kada Annabi Musa akan tsafinsa. Shine ya tuka bi kulli saharin alim. Fir'auna ya amsa kiran waɗannan mashawarta nasa, manya-manyan mutane da suke gefensa, hashiyarsa kenan. Kaga an waye gari yau Allah yana neman shawara kenan. Kaga an fara samun matsala. Ko daga nan ma Annabi Musa ya zubar da shi, tunda har ya waye gari shi da yake cewa ana rabbukum al'ala, shi da yake cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yau gashi ya waye gari ana ba shi shawaran yaya zai yi ya kada Musa, kwakwalwarsa ta gagara, yana cewa ba shi shawara. Wannan wani irin Allah ne wannan? An samu matsala. To shikenan ya amsa kiransu, ya aika aka haɗo masa dukkan wasu matsafa. Fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Na'am.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا، قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين؟ قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Kai da ka samu sauti sai kai ta gudu sai an tsaye da kai. Ya ji lasfika ta miƙe, zai zo ya ɗan ƙara mana da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bamu labari cewa Fir'auna ya karɓi shawarar, wato ba zan ce iyayen gidansa ba, amma ya karɓi shawarar manya-manyan mutane da suke tare da shi. A fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, sai gashi an hada manya-manyan sahara, matsafa, aka hada su, al-ma'rufuna bi bara'atihim fihi, wanda an san su sun kware a cikin harkar tsafi. Limiqati yawmin ma'lum, suka haɗu a wata rana, ai fi waqtin mu'ayyanin, a wani lokaci ayyananne, a wata rana sananniya wadda ake ce da ita yawmuz zina. Yawmuz zina ɗin ita ce yawmul idi, ranar idi. Don haka wai rana ce da kowa da 'yan ƙauye da 'yan birni duk kowa ya haɗu. Ranar idi ranar biki kenan ai, ma'ana ranar taro. Shikenan aka haɗu limiqati yawmin ma'lum, aka yi ta shela, kowa da kowa ana gayyatarsa, duk wanda ya san ya ƙware da tsafi ya zo, Fir'auna yana neman sa. Haka kuma duk wani ɗan kallo shi ma ya zo, Fir'auna yana gayyatarsa, za a kunyata Annabi Musa yau, za a buga tsafi, za a kada shi. Subhanallah. Ba don komai ba, don su zubar da mutuncin wannan bawan Allah a wannan rana. To shine Allah ya ce qala mu'idukum yawmukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha, kamar yadda Allah ya ba da labari. Shikenan suka zo. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. Allah ya ba da labari ga mutane sun zo, za a yi mubaraza, za a yi fito na fito. An gama haɗuwa a wannan rana sananniya, matsafa sun zo, sai aka ce to jama'a ku haɗu. Wannan kalmar hal antum mujtami'una din, malaman suka ce istifham ne amma na alhaddu alal hudur, tambaya ce ta amma ana zaburar da su su zo. Shin kun haɗu jama'a, duk kun gama haɗuwa? Hal antum mujtami'un. Kuma akwai alhassu ala adami takhalluf, zaburarwa akan kada wani ya ƙi zuwa fa, kowa sai ya fito. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin, la'alla za mu bi waɗannan matsafa in dai su suka yi rinjaye, ba za mu bi Annabi Musa ba, matsafan za mu bi. Abinda ake nufi, wato an zaburar da su matsafa, ku yi ƙoƙarin ku fa, yau fa ku za a bi, Annabi Musa ba za a bi shi ba. La'allana nattabi'u sahara, a zo a yi tsafi yau, za mu bi waɗannan matsafa in dai su ne suka yi rinjaye, suka fi Annabi Musa ƙarfi. Kamar cewa ake da su ku yi iya ƙoƙarinku fi husni idadi sihirikum, wajen kyakkyawan shiri a wannan tsafi naku. Fa nahnu narju an takuna al-ghalabata lakum, muna zaton, muna tsammanin ku ne kuke da galaba, ku ne kuke da nasara, sai mu kasance tare da ku, za mu karfafe ku, ba za mu kasance tare da Musa ba. Shine Allah ya hakaito mana kamar yadda abin da su matsafan da suka ji an faɗa haka, falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna, yayin da matsafan suka zo sai suka ce wa Fir'auna, wato bayan sun haɗu, bayan an ziga su, bayan an tsaya ana saurara su kafin su fara aiki na tsafi, suka ce a inna lana la'ajaran, muna da wani lada, shin muna da wata sakayya da za a yi mana ne, in kunna nahnu ghalibin, idan muka kasance mu ne masu yin galaba da rinjaye akan Annabi Musa? Qala na'am. Fir'aun ya ce a kware kuwa, wa innakum idan lamina almuqarrabin, matuƙar kuka kada Musa, ai Ku kuna cikin na kusa da ni ma, zan dawo da ku dab da ni ne ma a fadata. Ma'ana gani ga ku, in ji Fir'auna. Ai in aka ce a lokacin kai dan kusa da Fir'auna ne, ai ka caɓa, ai ka gama morewa. Ya ce to kaga ya mafi ya ce zai ba su fa kuɗi ba, ya fi ya ce zai ba su kaza. A'a, za a dawo da su daga ƙauyukansu, su baro ƙauyukansu, su baro garurrukansu, su zo su zauna kusa da Fir'auna, su ne ma abokanan shawararsa. Tunda sun kada Musa, ai sun samu babban matsayi kenan. Ashe za a zubar da su ne, ba sani ba. Za mu zo muku da abin da zai faranta muku, za ku ji a daɗi a mulkinmu, a sarautarmu. Amma ba sani ba, wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Ba abin da shaitan yake musu alkawari sai rudu da rudani. Alarma, a ɗan koma cikin Suratul Araf, ka jawo mana ayoyin mu ji irin waɗannan ne me ya faru kafin ka riƙe inda ka tsaya ko? To, a nan cikin Shu'ara, to shiga cikin Suratul Araf, bari mu ji abin mai Allah ya ce. Na'am.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Ka ji labarin irin wancan.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To kaga a nan cikin Arafi su manyan mutanen ne suka ce wannan Musan fa matsafi ne masani. A nan kuma cikin Shu'ara'i shi Fir'aunan shi ne ya ce wannan Musan, wato inna hadha lasahirun alim, lalle wannan wato matsafi ne masani a tsafi, yake gaya wa mutanensa. Amma duk kissar ta ba da abu ɗaya, manufarsa yana so ya kore ku daga garinku, ya fitar da ku daga wannan gari naku, ya kore ku, ku zama kaskantattu, ku zama kun ci baya. Sai me?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
A nan gurin sai ya tambayi a nan cikin Shu'ara'i sai shi Fir'auna ya ce fa ma za ta amuruna, me za ku bani shawara? To sai suka bai suka ce arji wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin. Kaga duk dai abin isa dai labarin iri ɗaya ne da yanda ya faru a can cikin Ali wannan Araf da wannan na cikin Shu'ara. Na'am.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli saharin alim. Saboda masu hadda ku rinka kula, a cikin Araf ya tuka bi kulli sahirin alim, a cikin Shu'ara'i ya tuka bi kulli saharin alim. Haka ke cewa sahirin sahar, ma'ana in ka zo karatu za ka fara zuba sahir ne sai kuma ka kawo sahar. Na.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
A nan cikin Shu'ara'i sai ce falamma ja as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana. To kaga yanzu a cikin A'rafi inna lana la ajran, a nan cikin Shu'ara'i a inna lana, sai ka ce inna lana a inna lana, ko ba ka ba ne aran ma? Yawwa. Ai ka san kwakwar da ka sha wajen haddacewa ko? Sai an yi da gaske Qur'ani, sai an masa dabara ake iya riƙe shi. Dan haka falamma ja'a as-sahara qalu li fir'auna a inna lana la ajran, a cikin Shu'ara'i kenan. Can kuma inda Allah rama ya karanta mana inna lana la ajran, ko ba ka ba ne? In kunna nahnu al-ghalibina. Maimaita musu ayat su dai.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To sai ce me?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Har yanzu ku kula da bambancin. A cikin A'raf sai ce qala na'am innakum laminal muqarrabin. A nan cikin Shu'ara sai ya ce qala na'am innakum idhan laminal muqarrabin. Kun ga yadda abin yake tafiya ko? Alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dha. Alqur'ani yana fassara sashin sai fassara sashi. Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To ka tsaya a nan, ɗan samun full stop a nan gurin, koma cikin suratu Shu'ara'in ka ci gaba da bayani, mu ji me ya faru a Shu'ara'in. Na'am.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To za a fara bugawa jama'a, kimtsa, za a fara fafatawa. Ga matsafa nan sun zo. Fir'auna ya yi gayya, ya sha kwalliya, ya yi ado, ya zauna yana ganin yau za su kada Musa. Su ma suna ji da tsafi na fitar hankali. Malam, bawan Allah yana nan, daga shi sai shi sai Annabi Haruna. Allahu akbar. Malam, kaga yanda Allah yake taimakon gaskiya. Kar ka tsorata, kada ka damu don cewa kai kaɗai ne. Kada wani abu ya tada maka da hankali. Kawai faɗi gaskiyar, nemi taimakon Allah da agajinsa, insha Allah kai ne da iko. Malam, a rana in suna so su cinye Annabi Musa ne, za su iya cinye shi, ko ƙashinsa ba za su bari ba. Amma malam, ka duba ƙarfin hujja ya fi ƙarfin tuwo. Ƙarfin hujja ya fi ƙarfin tuwo. Ba dai magana za a yi ba, to bismillah a zuba. Sun gama haɗuwa, Fir'auna ya musu alkawari cewa akwai abubuwa za ku ja kaya sosai, kuma ku ne ma 'yan kusa da ni. Suna ganin inda ba dan albarkacin wannan babban taron ba, ai da ba su isa ma su zo Fir'auna ya magana da su ba, ba su isa ba. Amma yau ya musu alkawari in sun kada Annabi Musa a wannan faɗan, a wannan fim ɗin, to lallai suna na kusa da shi. Innakum laminal muqarrabina, ko innakum idan laminal muqarrabin. To lalle kam haka, in dai haka ne, to ku yan kusa da ni ne. Suna gamawa sai Annabi Musa ya fara magana. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Kai Musa sai kalli matsafa ba tsoro, yace alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Dama tsafin nasu shine ai wai sun ga ya jefa sandansa. Fir'auna ya ga musu ya jefa sanda ya zama maciji, ya cire hannunsa ya zama bayda lin nazirin. Da haka sai ce to ba na yi ba, kun ce ni tsafi nake yi, to ku yi irin abin da na yi nema, kuma ɗin ku jefa abin da kuka za ku jefa. Suna da igiyoyi da suka zo da su, igiya igiya, hibaluhum. Suna da isiyuhum, sanduna, jam'i ne na asa. Can Allah ce fa'alqa Musa asahu. Ka duba wai dan a nuna wai ƙwarewa, wai an fi ƙarfinsa, wai tsafi ya zo da shi, sai su ma suka zo da nasu sandan. Ba dai sanda ya kada ba, to su ma za su kada sandan kuma sai nasu tsafin ya ci nasa. Suka zo har da igiyoyi. Yau za a yi tsafi na fitar hankali. Annabi Musa ya kimtsa da 'yan sandansa a hannu, ita kaɗai yake da ita, kuma ita za ta yi maganin kowane matsiyaci yau. Su kuma da sanduna, za ga Allah ya ce shi wa alƙa Musa asahu, sandansa ƙwaya ɗaya. Su kuma suka jefa isiyuhum, hibaluhum wa isiyuhum, da yawa suka jefa, shi kuma ƙwaya ɗaya jefa. Shikenan ya kalle su bayan sun gama, ba'ada ma a'addu uddatahum limunazalatihi, za a yi jayayya a zubar da Musa ƙasa. Ya kalle su da wanda suke bayan su, ga Fir'auna da shi da mutanensa Shi Fir'auna ya sa matsafan a gaba. To kai kam tun da Allah ne kai, me sai na ka gayyato matsafa? Kai aikin ka mana kawai. Ha? To kun ga, Allahu akbar, kun ga a nan, ko a nan labarin ya tashi, wallahi Annabi Musa ya yi nasara akan shi. Saboda me? Shi da yake cewa ba kowa sai shi, ba shi ne gaba ba. To yau gashi ya koma baya, ya tura matsafa gaba. To daman abin da Annabi Musa yake so su gane, wannan mutumin fa bai isa ba fa, wallahi ba Allah ba ne, yaudarar ku yake yi. Ai yanzu da ya sha kashi ba kaga ya yogayya ba, da ya bari mana a buga da shi da nan Musa. Kaga ƙarya ko? Abinda ake debate tsakanin kai da Annabi Musa, meye na zuwa kai yogayya tunda kai har ka isa? Ba ka ce wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin ba? Ba ka ce a gidanmu ka tashi ba, ba ka ce mu muka baka ci da sha, muka maka, muka maka, muka maka, muka maka ba? Tunda ka masa, ka masa, ka masa, ai ba sai ka nemo wani ba ai. Malam, cikin sanyi, ruwan sanyi, wai aka ce da haƙuri da ruwan sanyi akan dafa dutse. Haƙuri, ka saka dutse a cikin ruwan sanyi, ka zauna ka yi tagumi, ka jira har dutsen nan ya gama dahuwa. Ruwan sanyi wallahi zai dahu, sai dai in bai daɗe ba a ciki. Dutsen nan duk inda ya shekara 3, 4, ai yaro zai yi, ai ya dahu. To ga Fir'auna ya zo, ya tura matsafa gaba, shi yana bayansu, kuma mabiyansa sauran talakawa kuma suna bayansa. Kaga a nan ma ya nuna akwai wanda suke gaba da shi. Shikenan yana ta zuga su, ku dage fa, ku dage, zan muku mutunci, zan muku alheri, zan muku kaza. Annabi Musa ya ce, alqu ma antum mulqun. Cikin fushi, ransa a ɓace, ya ce ku jefa abin da za ku jefa na tsafin, kuma da sannu fa sawfa tarawna aqibata manazilatakum li, munazalatakum li. Ku jefa yau, sai kun ga na ka da ku yau ɗin nan. Uslubin da Allah ya kawo ayan nan yana nuna cewa Annabi Musa bai damu ba, ba tsoro a tare da shi a nan dai. Kuma wannan taron da aka yi, taron gari, taron al'umma, taron jama'a, makirci ne na Fir'auna don ya tsoratar da shi, ya ga an cika gari za a tozarta shi. Sam bai damu ba, wannan taron bai tayar mai hankali ba. Fa huwa mutma'innul bal, hankalinsa a kwance, saboda yantaziru nasrallah, yana sauraron nasarar Ubangiji, yana ganawa da ubangijinsa. To ya aka yara ma?
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Allah ya ce sai suka ɗauko ko fa'alƙau hibalahum. Hibal jam'i ne na habl, igiya. Suka ɗauko wasu igiyoyinsu da suka musu tsafi, sai suka wulla su. Fa'alƙau, suka jefa su a farfajiya, a fili. Igiyoyi ne suka zuba su da yawa. Wa isiyuhum, da sanduna, sanda igiya, sanda igiya, sanda igiya, suka wulla su. Malam, ka san inda suka faɗi? Ka san inda suka faɗi? Maimakon su kira Allah, tunda ba Allah suka yarda da shi ba, Allah suke faɗa da shi, sai suka ce bi izzati fir'auna, mun jefa wannan igiyoyi da sanduna da ƙarfin mulki da galabar Fir'auna, inna la nahnu ghalibuna, mu ne za mu rinjaye.
Maimakon su ce bi iznillahi, bi izzatillah, mu ne, sai suka zaɓi bi izzati Fir'auna. Annabi Musa kuma ya zaɓi bi izzatillahi. To bari ku gani, yau Fir'auna ne zai nasara ko Musa ne zai nasara? Faɗa ne na mutum biyu. Shi wancan ya ɗebo masu tare masa faɗan, matsoracin. Bari in yi shiru ne. To ai gaskiya ne wannan. Ka je ka ɗauko, duk wani namiji ya ɗauko mai tare mai faɗa? Namiji in ya isa namiji zai ɗauko mai tare masa faɗa? Ai shi zai tsaya ya daki fata sosai. Amma yau ga Fir'auna ya nemo masu taimakonsa. Suka ce bi izzati Fir'auna, bi quwwati Fir'auna, wa bi jabaruti Fir'auna, wa bi satwati Fir'auna. Ƙarfin mulki na Fir'auna, ɗaukakan Fir'auna, rinjayen Fir'auna. Inna lalle mu la nahnu al-ghalibuna, wallahi mu ne masu yin galaba. La Musa, ba dai Musa ba. A nan gurin ita Suratul Shu'ara ba ta yi bayani dalla-dalla yaya abin ya faru ba kamar yadda ya a cikin Araf. A cikin Araf an yi bayani sun jefa sandunansu da ainihin wato igiyoyinsu. Lokacin da suka jefa sai suka sihirce idanuwan mutane. Ka san akwai ba duhu ake cewa ko akwai rufa ido muke cewa. To tun lokacin Fir'auna ana rufa ido. Rufa ido shine malam, mutum zai zo ya yi wani abu, malam sai ya rufe maka idonka, sai ka ga abin da yake so ka gani. Ba za ka ga hakikan ba, ba za ka ga zahirin ba. Abin da yake so a lokacin, a iya wannan lokacin shine za ka gani. Shine Allah ce saharu a ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Allah ya ce suka yi musu rufa ido, suka sa musu tsoro masu kallon nan, 'yan kallon nan. Allah fa da kansa ya ce kai, waɗannan mutane sun zo da sihiri babba. Wato malam, duk wani matsafi ya biyo bayan matsafan zamanin Fir'auna malam. An gama yin mai tsafi, yanzu wasa ne yayi. Malam ka duba Allah Rabbul Izzati mahalicci fa da kansa ya ce wa ja'u, waɗannan mutane abokanan faɗan Annabi Musa, wa ja'u sun zo bi sihirin azimin, da sihiri babba. Arama koma dai surata Arafin nan na ga a kage kake, koma je ka Arafin mai Allah ce.
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kaga abin da yake daɗa gaskata ma cewa sun zo da sihiri babba. Wallahi malam, da suka jefa igiyoyin nan da sandunan nan, kawai sai gashi abin ya hayyala ya zo wa Annabi Musa ya gani da idansa, kamar gasu suna tafiya, kamar igiyar nan tana tafiya, kamar sandan nan, annaha tas'a. Sun dan jefa wa Annabi Musa shi kansa faɗan tsoro ba a lokacin. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum ko yukhayyalu ilayhi annaha min sihrihim annaha tas'a. A'a, kamar gasu suna tafiya. Wai me ya faru?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Malam ba sai tsoro ya kama Annabi Musa ba, a ransa sai ya dan ji tsoro. To fa wannan abin da yake nunawa, shi matsafi malam ko da maƙaryaci ne, to yakan iya yin abin da zai gigita ka. Sihiri jama'a ba ƙarya ba ne. Abin da nake nufi da ba ƙarya ba ne, ma'ana yana aukuwa, yana yiwuwa a yi sihiri. Na'am, shi ɗin ƙarya ne, kafirci ne, amma faruwarsa da tasirinsa gaskiya ne.
Amma Allah ya faɗa ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Don haka in wani ya ce zai maka sihiri, to karka da ƙirji ka ce baka isa ba, kai ɗin banza kaiwa, ka ce cewa za ka yi a'a, ina neman Allah ya kare ni daga sihirinka. Saboda Annabi Muhammadu ma fa an masa sihiri kuma sihirin ya ce a jikinsa. Don haka sai ka dahu, sai ka dage da addu'a da roƙon Allah. In ba haka ba, in an yi sihirin ba zai iya kama ka. Manzo Allah sihirin da aka yi masa, zuwa aka samu kum ɗinsa da yake taje kansa, sai aka ɗebe irin sauran gashi na gindin kum, sai aka haɗa aka yi ƙulle-ƙulle, aka je aka yi binne-binne, aka ƙuƙƙulla, aka ƙuƙƙulla, sai aka je aka binne. To tasirin da sihirin ya yi a jikinsa kawai gaba ɗaya bai sani ba, kawai sai ya ƙaurace wa iyalinsa, ya share lokaci mai tsawo, wata guda matansa ba sa karɓan girki a wajensa. Shi kam a wajensa ya ɗauka yana zuwa wajen kowace mace. Sai su matan suka haɗu suka ce, wai yaya ya daina zuwa ne? Yaya ya daina zuwa? Aka yi masa magana ya ce ai yana zuwa. Aka ce a baka zuwa. Ya ce yana zuwa. Daga nan cewa ya fahimci cewa sihiri aka yi masa. Shine sababin dalilin saukan Falaki da Nasi. Yana kwanci Allah ya turo masa da mala'iku guda biyu suna tattaunawa akan sihirin da aka yi masa. Wannan yana cewa fa matbub, an yi masa sihiri. Sai ɗaya mala'ikan yana tambaya ce waye ya masa sihirin? Sai ɗayan sai ce wane ne? Sai annabi ya ji ya san sunan mutumin a mafarki, tunda shi mafarkinsa gaskiya ne. Sai aka ce to da me aka yi mai sihirin? Aka ce ai da gashin sa aka yi. To ina aka binne? Akwai ta tsohuwar rijiya a Madina da ake zuba datti da mushe da waye. Nan suka je suka wullata, suka wulla abu ta yadda ba yadda za a gano inda gurin yake balanta a tone. Don yana daga cikin hanyar karya sihiri a gano inda aka binne abun, a tone shi, a ƙone shi. To wannan su sun jefa shi ma a cikin rijiya, za a gano? To daga nan malamai suke cewa shi mai sihiri yana iya amfani da gashinka, yana iya amfani da wani part na jikinka. Kamar in mutum ya yi aski, irin wanda suke zuwa su yi aski sai su bar gashin a wurin masu aski. To idan wani yana so ya tsafi da kai ko ya ma tsafi, yana iya zuwa ya gane a ina kake aski, sai ya ɗebi gashinka, watakila a haɗa baki da mai maka askin a siya. Kamar yadda ana iya sayan jinin al'adar mace a yi tsafi da shi, to su ma matsafa suna iya sayan gashinka na jikinka. Dama abin da suke so wani abu na jikinka sai a yi da shi. Ana iya yin tsafi da ƙasar takalmin mutum, ana iya tsafi da kakin mutum da ya tofar, ana iya tsafi da rigarsa in ya kai wanki sai a sace rigar, a ce a yi ta mata tofi, a yi ta mata abubuwa. Shine wata ran da ka kai wanki, mai wanki ce rigar ka ta bata. In ba mai amana ba ne ba, in ba mai gaskiya ba ne ba, zai iya haɗa baki da mutanen banza ya sai da rigar, ya karɓo su kuɗaɗe masu kauri, kuɗin da sai ka shekara ma watakila a wankin baka bashi ba. Ka zo ka nemi rigar ka ka rasa ko wandonka. Akwai wanda kuma ba rigar suke ɗaukewa ba, a cikin rigar in an juya rigar mutum an wanki, ba akwai kan ɗinki ba, to nan ake bi da almakashi sai a yayyanke yadin. Wannan wani an taɓa yi mai sammu da sihiri, yake gaya mun, na ce kawo kayan, ya ce kaga riga ta nan, wannan sabuwa ce, amma wallahi malam ga ta na je wajen mai wanki na, kaga nan yankewa akai, can ma yanka akai, can ma yanka akai. Sai ya daɗa kuma kaiwa wata riga sabuwa, shi ma sai ga an ɗauka. To lokacin wasu abubuwa ne suke damunsa, ya shiga damuwa da matsaloli da rashin lafiya akai akai. Na ce masa gaskiya fa akwai sihiri a jikinka, ka je dai ka bincika. Allah da iko da ya je bincika ɗin sai ya ga gashi. Almuhim, dole ne mu kula da mu'amalolinmu da mutane. Wani lokacin akan iya haɗa baki da matarka a maka sammu ko sihiri, Ko a haɗa baki da ɗanka, ko a zuba ma a cikin abinci, ko kuma a motarka da kake zama a je a ƙulla wata laya ko wani abin tsafi a cikin kujerar motarka da kake zama, inda kake zama za su farke kujerar sai su shimfiɗe maka wannan layan kai ta zama a kanta. Akwai wanda kujerarsa ta ofis aka samu bayan ya tashi, aka haɗa baki da masinjansa aka karɓi makullin ofishin, aka je aka zuba masa wannan layin, yi ta ciwo ta samu matsala, ashe kullum ya zo yana zama ne a kansu. Akwai wanda tayil ɗin ofis ɗinsa, ƙofar ofis ɗinsa, kaga dole ya shiga dai ko, to sai aka samu ƙwararren ma'aikaci aka haɗa baki da masu gadi da komai, a dare ɗaya aka ɓare iya tayil ɗin, ƙwararren mai saka tayil aka ɓare, aka ɗebe ƙasar, aka sa masa abin da za a sa a bakin ofis ɗinsa, aka mai da tayil ɗin aka rufe, ba zai taɓa ganewa ba har duniya ta tashi. Har ya zo ta shiga wahala da mushkiloli. Wato irin waɗannan abubuwa da ake na tsafe-tsafe da sihirce-sihirce malam, wato ba za su lissafu ba. Ko a yi da hularka, ka nemi hularka wata hularka wata ranka rasa, ko kaga takalmin ka ɗaya ya ɓata, ka nemi shi sama da ƙasa. Kai dai ba jariri ba, kai ba ɗan ƙaramin yaro ba, lanta a ce an goyo ka ne ka jefar da shi, kafa ka tana rawa ka jefar da shi. To ya aka yi takalmin ka ya ɓata? Waya ɗaya kuma, ɗaya kuma yana nan. To duka irin wannan abubuwan ya kamata mutane su san su, ba don kuma ba mutum ya dage da addu'a. To annabi an yi mai sihiri, hakan kuma ya faru, sai da ya zo Allah ya saukar da falaki da nasi ta karantawa, amma sai da aka je fa aka tono wannan abin shi kansa na annabi, sai da aka je rijiya aka ɗauko aka tono, ake warware wannan abin. Daga cikin hanyar warware sihiri akan tono abin a gani. Akwai mutumin da aka kawo min shi wata rana an yi mai sihiri, shi ma muke ta bincikawa ya za a yi, ana ta mai addu'a, abin ya gagara dai. Allah ya taimake mu, muna bincika ana bincika, sai can sai aka samu a gidansa, ashe an taɓa yin wata baƙuwa da ta zo, ashe aikin sihirin ta zo yi. A nan ta je ta binne abin da za ta binne, sai aka samu ina ɗan irin ɗan ƙaramin kofin nan da ko ɗan kwano da mata suke sa magi da ya gishiri ko wani abu, to a ciki ne aka samu kan hawainiya, wahainiya kanta, aka samu ɗanyen nama aka sa a ciki, aka rubuta sunansa a jikin takarda, aka liƙe, aka cusa wannan hawainiyar, aka sa a bakin, aka binne, abin ya kumbura. To iya kumburansu iya kumburan cikin mutum, radda ya fashe kuma cin shi ma fashe ya zai. Allah da iko da aka je aka binciko, sai gashi abin da ɗanyen nama da sunan shi a rubuce, kuma an je an samu hawainiya. Sai ka ci mamaki, ina mamaki ina suka samu hawainiya. An san hawainiya mai ɗan tafiyan slow motion ɗin ko mai canja wannan. Kai malam, sihiri bai ba. Akwai wanda shi kuma aka samu sunansa, shi ma wannan duk an kama, duk wannan ya zo hannuna na gani. Shi ma aka yi ta wahala, shi kuma daga baya a wata bola, babbar bola juji a unguwarsu, a nan aka je aka samu abu, aka je aka tona a tsakiyar bolan aka binne. Shi kuma wake, ka duba wake ba, wallahi malam, a jikin wake aka rubuta sunansa. Yanzu yaya za a yi da wani alƙalami za a iya rubuta sunan mutum a jikin wake? Dan bala'i. To wani boka aka samu matsiyaci malam, aka rubuta sunansa, ga sunansa a jiki da duk abin da ake so a yi. Shi ma an je an ɗauka an binne shi. To shine za a ga mutum ya je asibiti ba magani, ba a gane komai ba, yana ta ciwo, an kasa gane mai ciwon kafa, ciwon ciki, zuban jini, wahalhalu, yana ta lalacewa abubuwa, duk abin da ya taba sai lalace, kamar hannun gobara ne da shi. To duka wannan malam ɗaya ne daga cikin sharrin ɗan adam. To wannan sharrin ɗan adam ɗin shine ake so a yi wa Annabi Musa yau. To kar ka yi mamaki da suka yi wannan abun, ya ga al'amarin ya canja, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai ya ɗan jiɗar haka, sai wuf Allah ya tare shi ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la. Kar ka tsorita ya Musa, kai ne maɗaukaki. Kaga ya samu courage daga wa? Allah. Ya ce wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Jefa abin da yake hannunka na sandan, wannan sandan naka sai ya cinye duk, sai ya haɗiye duk abin da suka san'anta na tsafi. Ba dai tsafi suke ji da shi ba, to wulla sandaka ƙwaya ɗaya za ta cinye da igiyoyin da sandunan su ga baki ɗaya. Macijan da suka zama nasu ma sun zama kamar macizai ne. Naka za a yi maka maciji guda ɗaya zai cinye maciji, uwar macizai kenan, zai cinye su gaba ɗaya. Inna ma sana'u kaidu sahir, sun yi ne don su yi maka kaidi na matsafi. Wala yuflihu sahiru haisu ata, kuma duk inda matsafi ya zo bai rabota ba. Allah rama me ya ce a ciki?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Kuma cikin shu'ara'in to.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Yanzu ba sun jefa ba, sai Musa sai ya ɗauki tasa sandar. Allah ya ce fa'alƙa Musa asahu, Musa shi ma sai ya jefa tasa sandan. Fa'iza hiya, sai ga ita, wannan idadin fuja'iyya ce, sai ga shi take tana haɗiɗe, shi ne talƙafu. A wancan ya ce talƙaf ma sana'u, nan kuma ya ce talƙafu. Abinda ake nufi da talƙafu, tabla'u bi sur'a, yana sandan nasa sai ta zama maciji, tana ta haɗewa put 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 put, tana ta haɗe abin da suka yi bi sur'a, da gaggawa, kuma kamu take musu wato naƙeta. Ma ya afi kuna abin da suka zo da shi na ƙarya. Affakin asim, maƙaryaci, ifk ƙarya, ifkun mubin, ƙarya mabayyaniya. Ma ya kuna ƙaryar da suka zo da shi na sihiri. Allah ya ce sihiri ƙarya ne, ai ma fa'aluhu wa ma yaf'alunahu min as-sihiri, wanda suke canja alhaqa'iq daga gaski, daga ƙarya, wato suke canja abubuwa na haƙiƙa su mai da su ƙarya. Malam, matsafan nan da idonsu suka ga ga abin da suka yi, ga kuma abin da Annabi Musa ya yi, ga jam'in jama'a mutanen gari, ga Fir'auna mutumin ka yana gefe yana ganin ikon Rabbul Alamina. Shiru malam, ka ji duriyar Fir'auna yanzu yana gefe kawai an zubar da shi, ba ta kansa ake ba. Ya zama me kace mutumina? Ya zama posta, bai da amfani, yana gefe. Suka ga abin da Allah ya yi na mu'ujiza a hannun Annabi Musa, sai suka rude. Fa zuhilu wa buhiru wa aiqanu anna ma jaa bihi Musa laysa sihra. Suka rude, suka ɗimauce, a tsakaninsu suke cewa kai, wannan fa abin da mutumin nan ya zo ba sihiri ba ne. Don ku inda sihiri ne, ai mu ne manya-manyan matsafa a ƙasan nan gaba ɗaya. Yaya aka yi wannan ya zo da abin da mu sani ba? Kai, wannan ba sihiri ba ne. In dai sihiri ne, ba ya mu a duniya a lokacin. Suka ce to wannan wani abu ya zo da shi na daban. To daga nan gaskiya ta fara aiki. A lokacin take bai ja aya ba, bai ja hadisi ba, bai yi komai ba, jikinsu ya gaya musu cewa kai, wannan fa abin da ya zo da shi fa ya fi ƙarfin naku, wannan fa daga Allah ne fa. Ghulibu hunalik. Ƙur'ani ya ce tuntunin A wancan wurin aka yi galaba a kansu, suka juya suna ƙasƙantattu, tozartattu, sun ci baya. Ku riƙe min mai gidan nan nasu, za mu dawo kansa. Ina yake ne? Yana ina Fir'auna? Yana ina? Ya yi shiru, yana nan yana kulle-kulle. Za ku ji abin zai motsi an jima kaɗan, amma yanzu da ya sha duka, ba inda za shi yanzu. Malam, ka san me ya faru? Wallahi suna ganin wannan abin da ya faru, kurum duk sai suka faɗi, ko neman shawarar Fir'auna ba sai ba. Fa ulqiya saharatu sajidin, suka faɗi gaba ɗaya suna masu sujjada, suna kafa goshinsu, abinda ba su taɓa yi ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa kharru ala wujuhihim biduni taraddud wa hum yaquluna amanna bi rabbil alamin. Sun yi sujjada, tasbihin su na sujjada kawai, amanna bi rabbil alamin, amanna bi rabbil alamin, amanna bi rabbil alamin. Ah, Fir'auna, ina tanadinka? Ina abin da ka shirya? Malam, idan gaskiya ta zo, malam, tana murƙushe komai ne. Shi yasa duk wanda yake faɗa da gaskiya, ka ba shi lokaci, wallahi sai ya zama khabaru kana. Da suka ga Fir'auna bai gane ba, suka ce amanna bi rabbil alamin. Mutumin ka yi shiru. Sai suka ce rabbi Musa wa Haruna ba shi muke nufi. Mun yi imani da ubangijin talikai, wannan ubangijin dai rabbi Musa, ubangijin Musa kuma ubangijin Haruna. Ana nan ma shiga cikin Arafin mu ji me ya faru, ka ta jan ayoyin inji.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Kaga anan Allah ya ce sai gaskiya ta faru, abinda suke aikatawa sai ya lalace. Fa waqa alhaq, gaskiya ne abinda Annabi Musa ya ba tsafi yayi ba. Su kuma duk abin da suke aikatawa na tsafi take ya zube ya lalace. Me faru?
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين.
Nan a Shu'ara sai ya ce fa ulqiya, a Arafi ya ce wa ulqiya. To sai ka riƙe wa fa wa fa, ma'ana wa ulqiya a Arafi, fa ulqiya a Shu'ara. Mu je, Ustaz.
قالوا آمنا برب العالمين.
Da na Araf da na Shu'ara.
رب موسى وهارون.
Na'am.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم؟
To fa.
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Ya yi fushi, ransa ya ɓaci, ya fullo ya fara magana kenan. To kun ji abin da ya faɗa cewa a ku yanzu imani za ku yi da shi kafin na yi muku izini? Malam, ka duba mutumin na yadda yake ji da bala'in mulki. Kai yanzu ku ne za ku zo kuna amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna, kafin in ce ku yi? Ba ku jira in ba ku izini ba, tunda an kada ku din kenan. Ya yadda an kada su, amma yaya za ku zo ku yi imani da shi ban muku izini ba? Kuna lura a hankali yana sauka ko? Kuna lura ko? Kaga yanzu bai ce ai ai wallahi mun kada kai, ai mun fi ƙarfin ka. Ina sandan Annabi Musa ta cinye komai kat, kuma ta dawo hannunsa ya riƙe kayansa ba nauyi. Amantum, yanzu imani kuka yi da shi kafin na muku izini? Lalle wannan makirci ne da kuka shirya shi. Ka ji fadan Allah, inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha. Malam, ka duba wani usulubi da yabi makiri ne Fir'auna. Malam, Yanzu in kun lura, jiya ya yi ƙoƙarin haɗa Annabi Musa faɗa da mutanen gari ko? Tayyib. Sai ya ce a bai shawara, sai aka ce to a gayyato manya-manyan matsafa da za su yi maganin tsafin Annabi Musa. To yanzu an gayyato matsafa, su kuma su suna da ilimin tsafi, sun san abin da yake tsafi ne, sun san abin da yake ba tsafi ba ne ba. Da haka kawai sun yadda abin da suka yi tsafi ne, amma fa Annabi Musa ya zo da abin da ba tsafi ba ne kuma ya kada su, sun yadda. Don haka suka manta da kuɗin da za a ba su, matsayin da za a ba su, darajar da za su samu, kusanci da Fir'auna, duk abin da za a masu suka manta da shi. Kawai suka ce sun yi imani da Allah. Da Fir'auna ya ga haka sai ya canja layi, ya canja layi, sai ya dawo yanzu yana faɗa da Musa da su. Kaga yanzu annan Musa ya samu mabiya kenan automatically, yanzu zai jump into another jama'a kenan. Ai yanzu waɗannan sun zama musulmi. Ai tunda sun ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, ai sun zama yan uwa. Kawai sai Fir'auna ya ce a a a a, wannan makirci makirci ne kuka shirya. A wai wato da daddare suka je suka haɗa baki da Annabi Musa, suka kulla makirci don su goyi bayan Annabi Musa. Wai yana gaya mutanen bayansa ɗinnan cewa wannan abin da fa aka yi, kar ku ga sandar Annabi Musa nan ta cinye nasu, da daddare suka shirya makirci don su kore ku, ku talakawa, har da waɗannan matsafan sun haɗa kai ne da Annabi Musa don su kore ku a gari. Yanzu soye kuma ya ce babban su ne shi Annabi Musa, shi ne babban su da ya koya musu sihirin. A'a a'a, wannan wani irin abu ne haka? Kawai sai ya juya faɗan, ya ce mutanen gari, ku zo mu haɗu da ni da ku mu yaƙi Annabi Musa da wannan mutanen. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra. Yace kuma wallahi da sannu za ku sani sai ne muku azaba. Wayyo, suwa matsafan da yawai zai yi wa azaba. To Allah ma dan karanta mana aya cikin Suratul Shu'ara su ji kamanceceniya, me ya faru?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Yanzu imani kuka yi da shi kafin na yi muku izini?
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
To Musan nan shine ma babban ku, shi ya koya muku tsafi, kuma wallahi da sannu sai kun gane kuranku.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Wallahi kowane ɗaya a cikin ku sai na gutsure hannayensa, sai na gutsure ƙafafuwansa, min khilaf. Zan gutsure hannun dama in sare kafar hagu, haka zan yi. Ya faskare wannan, ya gutsure wannan. Malam, sai dai ka zama bayan da za ka yi kawai. Ka ji mugu malam, kaji wato in ma sara za a yi maka, ya kamata a sare ma ɓangare ɗaya, ai kai ta ɗal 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 ɗal, ko ba haka bane ba? Amma saboda ƙeta ya ce la'uqatti anna aydiyakum, zan bi ku gabaki ɗaya. Daman ya ƙware wajen mugunta, ya ƙware wajen azaba. Fir'auna ba kyau. Zan gutsutsure hannayenku gaba ɗaya na dama, kuma zan sare ƙafafuwanku na hagu.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل.
Ya salam.
ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Amma dai wannan lasifika bata kyauta mana ba wallahi kuwa. Yace bari ka gani, yace falau qatti anna aydiyakum, wallahi sai na gutsure hannayenku. Ya daɗa ƙarawa ya ce ba wannan ba kaɗai, sai na muku suka irin na tsire. Kuna ji na kuwa? Ya ce zan soke ku sukan tsire. Malam, mutumin da aka kashe shi aka cake shi a jikin kututture, aka soke shi, fi juzu'in nakhli, kututture na dabino, kuma gabaki ɗaya sai na tsire ku a jima'i na dukanku. Kaji mulki, kaji ƙarfin mulki, kaji sarauta. Yanzu babu hujja sai dai a amfani da ƙarfin mai ƙarfin mulki. To, muna cikin tsakiyar fafatawa kuma lokaci yayi. Bari in dakata anan, sai gobe za mu dora insha Allah. Ai haƙuri insha Allah, abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda nayi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwarsa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Allah sa ba jama'ar Fir'auna ne suka turo aka ɗauke mana sautin nan ba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.